Duniyar Shahara sabon littafi ne da za mu fara ɗora muku a YouTube channel na Fatima Ibrahim Garba Ɗan Borno TV. Don haka sai ku danna mana ƙararrawa domin alamar sanarwa da zarar mun ɗaura sabon littafi. Ku ci gaba da yi mana subscribe domin kasancewa a kullum tare da daɗaɗɗen littattafanmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa har ma da wa'azantarwa, kai har ma da tsantsagwaron soyayya. York City, ni fa wallahi na gaji da wannan iskancin da kake mun. Haba, kullum sai ka zo ka yi ta tada mun da sha'awa, kuma ba kwanciya da ni za ka yi ba, kai kenan kullum baka da aiki. To ni dai yau gaskiya na gaji, a yi ta ta ƙare. Yau kwanan mu nawa da aure? Kusan kwanaki 30 kenan, amma duka sau nawa ka taɓa kusanta ta? Kullum sai ka zo ka yi. Gaskiya ni dai ba zan yarda ba. Yau sai ka bani haƙƙina. Idan ko ba haka ba, zan ƙwata haƙƙina. Saboda ni wallahi wannan iskancin naka ba ƙaramin isa ta yayi ba. Kawai ina cikin zaman zamana a gidanmu, ka zo ka auro ni, ka ɗauko ni, ka min daɗin bakin ku kalar na maza, ka kawo ni nan. Na share na zo gidanka zan huta, na samu kulawa da kwanciyar hankali da biyan buƙata, amma sam ina ba haka ba. Ƙawayena suna ban labarin cewa aure akwai daɗi sosai, kuma ga samun lada. Idan na yi shi na huta, zan ji daɗin rayuwata, duk wata damuwata zan ji ta gushe sam ba ta, saboda farin cikin da nake tunanin zan samu a gidanka. Na yi tunanin kai ne maganin damuwata, kai ne wanda zai fito da ni cikin haske a yayin da na shiga cikin duhu, amma ashe sam ba haka bane ba. Na yaudari kaina da yadda da daɗin bakinka. Numfashinta ta sauke a hankali tare da gyara rigar baccinta mai kaman kimono, gabansa a buɗe wanda ya zamana daga ciki bra ne. Ciza labbanta na ƙasa ta yi tana yin wani far da idanunta na cikakkun yagaggun mata. Motsa bakinta ta yi da take ci gaba da taunar cingom tana mai cewa, da na san tun farko haka kake, da ba zan yadda na zama abokiyar rayuwarka ba. Dama haka sojoji suke, ba su da imani, amma Yaya Suhail san ba haka yake ba, ba haka yake da iyalansa ba, ai shi ma soja ne. Ina da na sanin wannan auren naka kullum, saboda ni dai gaskiya cutar da ni kake yi. Idan ban zo maka da buƙata ta ba, waye kake so na jema da shi in ba kai mijina ba? Luke Muhammad, kana raina, ina son ka har cikin raina. Ina faɗa maka abin da ke cikin raina ne, gaskiya abin da nake ji game da kai. Duk da cutar da ni da kake, hakan bai sa na ji bana son ka ba. Kawai ni dai so nake ka riƙa biya min buƙatata, shine matsalata. Da na san da cewa zan yi aure wannan matsalar tawa tana nan, wallahi da ba zan amince da na yi shi ba. Yanzu fa saboda ni matarka ce ta sunna, ka kasa bani haƙƙina kenan. Ya kake so na yi? Akwai waɗanda suke zina domin su ji daɗin su more rayuwarsu, amma ni kuma san ba haka ba, auren sunna muka yi da kai. Ɗago idanunsa ya yi, wanda sai a yanzu ma ta samu damar kallo daga gare shi. Takaici ne duk ya ishi zuciyar Muhammad. A zuciyar shi cewa yake, biyayya na yi na aure ki ba don na taɓa jin son ki a zuciyata ba, amma tsarin matar da nake so sam ba irin ki bane. Mace mai hankali nake buƙata, wacce bata da yagewar idon ki. Ko da na aure ki, ni na san ragowar wasu na aura. Duk kuma yanda nake rashin ji na, ai ban ce bana son mace mumina ba. Lumsassun idanunsa ya watsa mata tare da haɗa girar sama da ta ƙasa. Ko ba a faɗa maka ba, miskili ne na ƙarshe. Motsa bakinsa ya yi kamar zai mata magana, sai kuma ya ɗan ciza labbansa na ƙasa, yana sauke idanunsa zuwa saman sikirin ɗin laptop ɗinsa. Lumshe idanu Nisa ta yi, tana jin wani kar a jikinta ko ta ina, cike da masifa irin na masu fama da matsanancin buƙata. Ta ci gaba da cewa, mu fa kar ka manta aure muka yi. Idan ma muka yi lada za mu samu, ba zunubi ba. Ta ƙara maganan tana kallon fuskar shi, wanda ta ga gaba ɗaya attention ɗin shi ba a kanta yake ba. Hannunta ta sa tana ɗago fuskar shi tare da shafa sajen fuskarsa. Kai da gani ka san wannan ta san waye namiji ciki da wajensa. Kallonsa take yi, shi ma yana mata wani irin kallo wanda ya fi kama da na wulaƙanci. Kaga fa tun ɗazu nake ta faman zuba sai ka ce rediyo, amma shiru sam, ko tanka min kaƙi. Amma ba komai, yanzu wurin ƙarfe 10 kenan na dare, amma baka da niyyar yin komai a kaina. Kwanan mu fa 2 kenan da zuwa honeymoon a nan New York, a nan York City, amma babu wata aya da ta gifta a tsakaninmu. Cikin murya kamar za ta saka masa kuka ta ce, tun ɗazu fa nake jin gabana a jike, na rasa inda zan sa kaina. Hannunsa ya sa yana raba jikinta da nashi tare da komawa yana jan bargo. Bai ce mata ci kanki ba.
Zama ta yi, idanunta na fara tsiyayar da hawaye na tsaban baƙin ciki da damuwa na buƙatar ta. Tana zaune kusan 11 na dare, juyawa ta yi tana kallon kyakkyawar fuskar shi kamar Balarabe, musamman kwantacciyar sajen fuskar shi da ta ƙara ƙawata shi. Pink lips ɗin shi take kallo, tamkar ta saka bakinta ta haɗe ta yi ta tsotsa, amma ba hali. Sarai ta san zafin zuciyarsa, sai ya yi mata abin da bata zata ba. Da ta lura da cewar bacci ma har ya kwashe shi, ya sa ta jan dogon tsaki. Miƙewa ta yi tana ficewa daga ƙayataccen ɗakin baccin nashi. A tsakiyar falonta ta tsaya, jikinta sanye da rigar baccin nan mai shara-shara. Duk tana yin haka ne domin jawo hankalin shi gare ta, amma sam shi ba ta kanta yake yi ba. A gaban shi ga ta dai ita matar shi ce, duk da kasancewar kamin auren nasu komai ya gama ida faruwa tsakaninsu, shi yasa a yanzu baya da buƙatar ta kwata-kwata. Zuwanta cikin falon kenan, ta samu wuri ta zauna. Takaici ya ishe ta, ta rasa ma abin da ke mata daɗi. Sam haka nan ta ji zuciyarta na tsinkewa. Can haka nan ta ji zuciyarta ya tsinke. Wayarta ta ƙara a kunne tare da kiran namban aminiyarta, wato Kadi, domin ta bata shawara akan al'amarin nan nasu. Gaskiya abin na damunta matuƙa sosai. A can garin Kaduna kuwa, a Zango Road, masu layin lalle ne sun taru iya ganinka, sun fi ƙarfin mutum 30. Duka zaman jirar mai lallen suke yi. Inna Salama ne ta fito daga ɗakinta wanda ya kasance falle ɗaya. Duk da kasancewar a layin akwai masu hali, amma su dai suna daga cikin marasa ƙarfi sosai. Don ƙofar gidan ko ƙofar arziki babu, a haka suke kwana a buɗe. Da yake kasantuwar tana da yara maza kusan rai shida, sai kuma autarta mace, kuma ita ce ta bakwai, wanda duka wannan layin ita kaɗai ake zaman jira. Kallon masu lallen Inna Salama ta yi tana faɗin, "Ku yi haƙuri don Allah, autar nawa ne ba dai yawo ba." Zaliha ce ta kalli Inna Salame tana cewa, "Allah kuma ya sa ba tana can tana faɗa da mutane a layi ba. Don Zara ba haƙuri sam, ba dai iya masifa ba. Assalamu alaikum, a ba da shinkafa mai mai da yaji na 150." Juyawa Inna Salama ta yi tana faɗin, "To kawo, kaman kuwa ka san yanzu aka sauke." Amsan kuɗin hannun yaron ta yi tana nufar madafinta inda take sayar da shinkafan, wanda lokacin damuna take jin jiki don ko rufi babu. Zaliha ce ta taho tana isowa bakin madafin tare da cewa, "Inna Salame, gashi ni ma a bani ta 100 don ciki na ya ƙwaƙule. Tun ƙarfe 9 na safe nake gidan nan, har yanzu ƙarfe 1 babu Fati babu labarinta." Haɗa fuska Inna Salama ta yi, don ita idan kana son ganin ɓacin ranta, to ka taɓa mata autar nan nata. Ɓangaren Fatima Zara kuwa zaune take cikin kasuwa a ƙarƙashin lemar Inyamura mai sayar da gwanjo. Ta tanƙwashe ƙafa tana cikin inuwa tare da jirar Maman Kings ta biya ta kuɗinta. Shiru Maman Kings ta yi, ta rabka uban tagumi. A zuciyarta tana nadamar zuwa lalle da ta yi wurin Zara. Don abin da ya faru shine ita Inyamura ce, amma duk inda ta ga lalle irin namu yana burge ta. Hanya hanya aka kawo ta wurin Zara mai lalle, one in town. Don kirarin da take yi ma kanta kenan. Sosai Zara ta iya lalle, sai dai ita ba ta faɗin kuɗin lalle. Sai idan ta gama maka, sannan za ta tsala maka wasu irin kuɗi da sai hankalinka ya tashi. Don ba ta lallen ƙasa da 5,000, amma a haka mutane ke mata layi. Sai su ba ta rabi su ce za su ciko mata sauran. To haka ya faru da Maman Kings. A lokacin da Zara ta faɗa mata 5,000 ne kuɗin lallenta, sai da gabanta ya faɗi. Kun san Inyamuri da son kuɗi. Nan fa da ƙyar ta bata 1,500, ta ce ta biyo ta 3,500. Wannan ya sa yau sati guda Zara ta biyo Maman Kings kasuwa. A nan ta zauna mata ta ce ba za ta motsa ba sai ta bata kuɗinta duka. Don ƙa'idar bin bashinta haka yake. In dai ta zo maka, to dole sai ka zanzare mata kuɗinta duka. Idan ba haka ba, ta yi maka tijara da cin mutunci. Yarinya ƙarama sai tsiwa da rashin mutunci. Kowa shakkar ta yake yi a layin da ma wasu wuraren da aka santa a cikin garin Kaduna. Numfasawa Maman Kings ta yi tana cewa, "Zara, ki yi haƙuri, take this 1K. Tomorrow I will give you the remaining." Wani irin kallo Zara ta watsa ma Maman Kings kafin cike da ɗaga murya, wanda tuni mutane idanunsu suka dawo rumfar Maman Kings. "Ke, idan Turanci ne na fi ki iyawa, ku da Turancin ma naku duk broken ne. Yi min magana da Hausa, kin san ni na san ki. The first time da muka haɗu da ke, you who am I?
Na fi ki iya turancin nan, ba za ki yi min wayo ki cuce ni ni da haƙƙina ba. Kin ga na yi kama miki da matsoraciya? Ta yi maganan tana ɗaga mata murya sama, wanda ya sa jikin Maman Kings kakkarwa, tana faɗin, "Bari na baki. Oya, ni ba irin sauran Hausawa ba ne masu yi muku alfarma kamar ma tsoron ku suke ji. Aikin banza." Ita dai Maman Kings buɗe jaka ta yi tana fiddo da 3,000 wanda a da baya ta ƙi bata. Amsan kuɗin Zara ta yi tana juyawa tare da ƙoƙarin fitowa daga rumfar gwanjon Maman Kings. Muryar wani yaro mai suna Mubarak ta ji yana cewa, "Ai wai dama wannan matsiyaciyar yarinyar ne? Ai dama zakka ce, ta fita zakka a cikin gidansu." Juyowa Zara ta yi tana kallonsa. Gyara kuɗin hannunta ta yi tana cewa, "Au, kai ne Mubarak? Allah sarki, ai tunda ba a kira ubanka wanda ya haife ka zakka ba, to ni ban isa komai ba." Shi wannan ɗin mai zama a zaure yana bukar sigari, idan ya ga masu tallan lemu ko Fulani masu sayar da nono, ya kira su zaure ya gama lugugwita su. Mazinaci shine cikakken zakka, don ƙila iyayensa sun mutu lokacin su bai yi ba, to bakinsa ai dole ya kashe su. Yunƙuri Mubarak ya yi yana ƙoƙarin kai mata hannu, nan take aka riƙe shi, yayin da wani a cikin mutanen ya ce, "Kowa meye kai ka ja, ina ruwanka da ita, tsakaninka da kowa Allah ya shirya." Kallon mutumin ta yi tana cewa, "Ƙwarai kuwa fa malam, ni ma hakan na gani, don shi ma kwana 4 kenan daga fito da shi station ya yi sata, amma a haka yake zagin wasu." Mubarak ne cike da jin zafi ya ci gaba da cewa, "Kin dai fita zakka a cikin gidanku da 'yan uwanki wanda suke duka maza, amma ba su ɗauko maganan da kike yi." Buɗe baki Zara ta yi za ta yi magana, Maman Kings ta jata tana saka ta a keke napep tana cewa, "Yi haƙuri Zara, ki gaida inna, sai na zo." Thailand, wani irin duhuwa na gani a falon, duk da kasancewar rana ce, amma wurin dum ne, kana iya ganin mutanen da ke wurin amma ba sosai ba. Ƙara ne kake ji kamar na inji, yayin da sautin music na Johnny Drille ya mamaye wurin. Maza ne da mata a haɗe. Mamaki ne ya kama ni ganin ɗaya daga cikinsu zaune ba riga sai nonuwa a zube, ta tsaya a gaban wani bature wanda da alama 'yar Afirka ce Najeriya. Hannunsa ya sa yana ɗago nononta guda ɗaya tare da ɗaukar wani inji kamar na ɓula kunne da ake yi, yana tambayar ta ina za a ɓula mata. A daga saman ɗinta ta nuna masa, yana ɗaura injin tare da ɓulawa ya ce, "Bus." Ta ɗan yi ƙara tana rintsa ido. Wani irin ƙarfe na gold tamkar ɗan kunne ya sa a tsakani, yana kai hannunsa tare da kama ɗayan nata, shi ma yana ƙoƙarin ɓulawa. Ko ba a faɗa maka ba, nan wurin matattarar shaiɗanun karuwai ne, wanda idan ɗaya ta haɗu da mijinka ka shiga uku. Har a nono kwalliya suke yi tamkar kunne. Hannun da ta sa tana kallon da yanda gold ɗin ke walƙiya tana murmushi. Wata daga cikin ƙawarta ce ta taso, tana isowa gabanta ta ce, "Wow, Sami ya yi kyau sosai. Let me snap it." "Okay." Wanda aka kira Sami ta ce tana daɗa ɗaga mata nonon tare da cewa, "Snap." Bidiyon surar jikinta ta tsaya ƙawar tata na yi mata kafin ta amsha wayar daga gare ta tana kallon bidiyon da hotunan da ta yi snapping. "Wow, Badiya ya yi kyau sosai. Ya kika gani a lokacin da yake gani ga Oga Boss ya ga irin wannan aiki?" Dariya ka ji wurin ya ɗauka da shaiɗanancin dariyarsu. Badiya ce ta furta, "Rikicewa zai yi gaba ɗaya, sai kin dawo kina faɗin bi a hankula." Wani irin dariyar shahara suka saki a tare, yayin da wannan baturen ya ci gaba da aikinsa kamar yadda ta umarce shi. Taba jikinta yake yi tamkar muharramarsa, wanda idan ka kalli fuskar Samira zaka san ta saba da raba ma maza jikinta, don ko a gefen mayafinta bare ta damu da yadda baturen ke taɓa ko ina na jikinta. Bata san mutuncin kai ba, bare kuma mutuncinta na ƴa mace. Amsan wayan hannun Badiya ta yi tana turawa da saƙonta ta inda take so ya je, kana ta miƙa mata wayar. York City. Saurin miƙewa ya yi daga kwancen da yake a rascince, wacce take juyawa da shi a hankali. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe, wanda yake alfahari da kyawunsa kuma yake gara 'yan mata, don shi har alfahari yake ba dai ya ga mace ya ce yana so ba, sai dai ita ta bisa. Shi yasa kuma yake aikata ɓarnansa yadda ya so, ya yi lalata da kwartanci ga wanda yake marmari.